Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararren shehin malamin addinin musuluncin nan, limamin Najeriya, a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya ƙara fitowa ya magantu, ya yi ƙara yin tsokaci akan halin da ake ciki a Najeriya na tsadar rayuwa bayan zuwan da malaman addinin musulunci, gamayyar malaman addinin musulunci suka yi zuwa ga shugaban ƙasa, suka yi kai masa koken al'ummar Najeriya game da mawuyacin hali da ake ciki na yunwa da sauransu. Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya ƙara yin tsokaci akan wannan, akan abubuwan da ke faruwa, tare da bawa matasa da suke shirye-shiryen gudanar da zanga-zanga wani liket wanda za su yi amfani da shi don a ƙara samun ci gaba na abubuwa na buƙatun da matasa suke nema ga gwamnati. Insha Allahu ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka don jin yacce Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya ƙara warware zare da abawa tare da bayyana wasu maganganu na irin cin hanci da rashawa da ake fama da shi a Najeriya da sauransu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ba wanda zai so fitan doka. Duk da wannan kuma ba shakka yana cikin abin da masu zalunci su kuma suke kwanciya a kansa, dokin da yake ɗaukan azzalumai a cikin al'umma yana tafiya da su. Sanin cewan su ci gaba da wannan abin da suke yi ya fi maslaha akan a rasa dokan, to shikenan sai su ci gaba da abin da suke yi. To don haka dole idan mutum yana magana ya zama yana watan kallon duka fuska biyu. Abin da matasa suke ta hankoro ake cewa ko mene yunkuri suna son su yi, idan ba da kiyayewan Allah ba, to aƙibarsa ba mai kyau ba ne. Abin da zai biyo bayan shi ba abin da kowa zai ji daɗin sa ne. Har su da suke ganin in ta ɓare ɗin ba su da abin da ke cikin nasu kwanan, don haka in ta ɓare ba za abin da za su rasa, sai ta ɓaren za su gane. Dan ɗan adam baya gane ni'imar da yake ciki sai ya rasa ta. Yanzu kowa za a iya cewa ba ko in ban ce kowa ba zan ce 90% na wanda suke tsinewa shugabannin gwamnatin da ta gabata suna ganin cewan ba wani lalacewa bayan halin da suka sami kansu a ciki a lokacin. Yanzu duk abin da suke so shine a mai da su yanda waɗancan suka tafi suka bar su. Nan wajen, ko? Nan wajen suke nema a mai da su inda waɗancan suka tafi suka bar su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya gyara mana. Amma fa ni ba wai na ce wanda suka tafi sun fi wanda suka zo ba ne. Kullum abin da nake cewa kullum. Ina da matsayina na kaina akan ɗaiɗaikun mutane. Ina da matsayina na kaina. A misali in ka ce mun bai kamata in shiga analysis na 'yan siyasa da sauransu ba. Amma na matsayi ne na kaina. Amma ba ina cewa shi harkan gwamnati da abubuwan da ke ciki kamar ciwo ne a jiki. In ka ga mutum yawanci sai ka ji an ce in an je asibitin teaching hospital ba a fitowa da rai. Ko? Yawanci abin nan tasawur ɗin mutane kenan. In an je teaching hospital ba a fitowa da rai. To ai baka je teaching hospital ba ne sai da ciwon ya ci ya cinye. Ka tsaya kana ta shan tsimi da rubutu da sauransu. Ko? Sai da ciwon ya cinye ka sai ka tafi a teaching hospital ɗin lokacin da ba abin da za a iya yi. To mafi yawan barna haka yake. Mafi yawan barna na gwamnatoci haka yake. Abubuwa ne da yake cumulative. Wani yana ginuwa akan wani, wani yana ginuwa akan wani, har sai a zo a sami kai a yanayin da ba za a iya juyawa ba. Allah ya kare mu. Ba za a iya juya ba. Dole a gangara a faɗa wannan ramin da aka riga aka doso. To sai dai inda muke ganin laifin hukumomi, ni nake ganin laifinsu a irin wannan yanayin zatonmu, wannan shine zatonmu da gwamnatin da ta gabata.
Da fatanmu da ita kafin 2015, abin da nake zato, in gwamnatin ta zo duk wasa za a daina. Duk wasa za a daina. Kuma sun sami dama mai kyau, saboda gwamnatin na zuwa kafin ta komai, kafin ta komai, kafin ta zo da kowane irin policy, ta zo da kowane irin doka, sai da Najeriya ta gyaru da nisba ya kai 30 ko 40 cikin 100. Abin da ya shafi corruption da abubuwa, tsoron kawai me zai iya faruwa daga wannan mutum. Amma da aka gane komai aka yi ba komai. Wani shugaba yana ba wani labari, amma labari na ji wani da wani, ban san wane ne shugaban ba, ya ce wasu kuɗi suna aje a wani account da ya san account ɗin na sata ne, ya tura su wani account, yana ta jira ya ji za a bincike shi kwana 50, wata 1, wata 2, kwana 100. Kawai kwana 3 sai fara ɗan cire kuɗi daga account ɗin, ya ga za a bincike shi. Da ya ga dai har yanzu shiru, kawai ce sai na miƙe ƙafa. To haka, to lallai kowa ya miƙe ƙafa daga baya. To abin da yasa muke zargin su kenan, mun zaci za su yi dabtul umur, abubuwa sun zo za a koma watan a canza rayuwa, a daina wasan da ake yi. To sai suka kasa hana wasan. To kuma su dama waɗannan da suka zo su ma dama duk tafiyan ɗaya ne, saboda haka aka ci gaba tafiya yanda ake yi. To wannan illan ci gaba da tafiya yanda ake yin mu shine laifin su a wajen mu, amma ba mu cewa su suka saka mu a halin da muka sami kanmu. Abu ne da muka gada da ɗaɗɗe, dukanmu kowa na da gudunmuwa a ciki. To don haka wannan zanga-zanga, ni da ra'ayina ne sai in ce wa matasa, sannunku, muna godiya. Tsoratarwan zanga-zanga kaɗai da kuka yi ya sa an sami abubuwan da duk wa'azin malamai, duk nasihan masu nasiha, duk opposition ɗin 'yan opposition a tsawon shekara ɗaya ba a sami wannan abin ba. Daga tsoratarwanku kawai an yi abubuwa waɗanda alhamdulillahi ci gaba ne ƙwarai ga ƙasa idan waɗannan abubuwan suka ci gaba. Ko muna fatan a ƙara ginawa a kai. To ya kamata ɗan adam ya san yaushe zai ciza, yaushe zai busa. Tunda kun tsoratar kawai an yi wannan, to kuma shiga zanga-zanga babu tsararren tsarin jagoranci daga wanda za su shugabanta, ga manufofi, ga haka makamantan wannan, da irin ƙasar mu ta yau wanda akwai wanda suna laɓe cikin duhu suna jiran dama su hargitsa komai, kuma kowa ya san haka. To da sai su ce to shikenan, yanzu za mu ba ku sharuɗa, mun ba ku wata kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ko sai su ɗan ba da lokaci sun da sun gane ana tsoron su. Shi kaɗai wannan ya isa ka riƙe, maimakon in ana tsoron ka ka ce sai an yi damben, aka yi damben ka faɗi fa. Tunda ana tsoron ka, tunda ka gane ana tsoron ka, to ka ci gaba da zama abin tsoro, ko ba haka ba? Ka ci gaba da zama abin tsoro ya fi maka amfani kanka a yi fito na fito. Dan yanzu idan aka yi fito na fito aka gane weight ɗinku, to wannan ma abin da kuka samar mana shi ma kun rasar mana. Dama ku kaɗai kuka rage mana. Wa'azin masu wa'azi, to ni dai ban sani ba, amma ina zaton deaf ears yake tafiya. Opposition, duk wanda zai fito ya komin gaskiyan ɗan opposition sai an ce adawar siyasa ce. Ba wani reasoning da za a yi da maganansa ko a ce za a ciri wata hikima, alhikmatu dalatul mu'min. Kai kuma duk maganar da zaka faɗa, duk maganar da zaka faɗa, in dai zaka faɗa musu gaskiya sai sun ce adawa kake, ko ba haka ba? Saboda haka ba wanda ya rage zai iya faɗin ga abin da za a yi sai ku matasan. To da ku muke takama, to da Allah kar ku karar, kar ku bari a san duka nauyinku, ku ɗan riƙa cizawa kuna busawa. Ni wannan shine fahimtata. Zuwa yanzu wallahi an yi nasara ƙwarai da gaske, an sami canje-canje da haka. Yanzu ka duba abin refinery ɗin Dangote ɗin nan mana, saboda awareness ɗin da aka samu, da an daɗe a hakan kawai ake tafiya. Amma yanzu a ƙasan gashi har majalisa ma, Allah ya saka musu da alkhairi, sun fito suna maganan cewa ma suna threatening ɗin ma hukumar man gaba ɗaya ko da jagorancinta da sauransu. Kuma duka wannan saboda tarayyan jama'a ne, cewa al'umman ƙasa gaba ɗaya sun tashi sun ce ba mu yadda ba da abin da ake yin nan. Ko to ya kamata Ga abubuwa da yawa, minimum wage ɗin ma an shekara Labour tana wahala ko tana kai kawo kila fiye da shekara, sai shiga tarurruka kawai ake, ana cin kuɗi, ana budgeting miliyan 100 kaza, ana meeting, ana shan lemu, ana raba sitting allowance. Amma da matasa suka firgitar, baka ga cikin ƙaramin lokaci har an yi passing bill ɗin ba? Cikin ƙaramin lokaci, saboda tsoronsu an yi abubuwa da yawa. Kuma wallahi dan tsoron ku aka yi, ba wani ba kar ka daɗa kar ka rage, ku ake tsoro. To tunda kun san ana tsoron ku, to ku riƙe wannan makamin na ana tsoron naku, kar ku bayyana ƙarfin naku. In kuka bayyana ƙarfin naku, aka rasar mana da ku, aka kar danna wannan ƙarfin, to in ba a hankali ba, nan gaba wannan damar ma ba za ku same ta ba. In kana takama da social media ne, za su iya cracking down on social media ne.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allah Ubangiji ya gyara mana. Amma lallai lallai dama gaskiya ne, a ƙasar ta riga ta shiga wani hali wanda yake kuma wato Allah da ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya gyara. Don haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ni'iman zaman lafiya. Babu wanda yake son fitina sai wanda bai san fitina ba. Allah subhanahu wa ta'ala ma ya ce ku ji tsoron fitina. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Duk abin da kake ciki na rashi, ba za ka san girman ni'ima ba ne wannan abin sai lokacin da Allah ya jarabce ka da rashin aminci. Allah ya kawar mana da rashin aminci. Ɗan aminci gwargwadon da ake alfani da shi yanzu, ake takama da shi, to Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka mana shi, ai ta ƙara samun aminci, ba ya ci gaba da yin baya ba. Idan akwai tambaya sai mu. Wa alaikum salam.
Ya Maulana, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda ka faɗa akan abin da ya shafi matasa, muna karatu ɗazu sai yake shi ɗalibai ce in ya sata.
A'udhu billahi minash
So ɗalibai gaba ɗaya sai suka juya suna kallo. Sai da ya juya kuma yana kallo na sau uku yana nanatawa. Sai na rasa me zan gaya, na ma kasa magana saboda muna cikin darasi ne.
A makaranta?
Eh, muna makaranta kenan.
Ɗalibin makaranta Oh, yana wucewa ne.
A yana wucewa ne, mu muna makaranta. Tunda ya gane cewa ni imam ne, sai yake faɗa. La'akari kaga yana maida mana martani kan kiran da ake yi akan kwanciyar hankali da sauransu. So kaga wannan
Su sun kosa. To ai wannan ma shine satan waya ma ai ƙaramin barna ne. Yanzu satan waya, yanzu garin Kano ma ai an ce halin da ake ciki yanzu, barayin ma fitowa suke yi in numbers, yanda za su fi ƙarfin ma jami'an tsaro ma ko wani abu, tsara hanya suna kwacen abubuwa. Duka abin da yake haifar da wannan asalin shi, yawanci ni na fi son magana akan dalil asalin abu, me ya kawo halin da ake ciki. Duka wannan zaluncin azzalumai.
Duka wannan zaluncin azzalumai ne. Wasa da aka yi ta yi da rayuwar al'umma. Za a gina asibiti da yake bukata a kashe naira miliyan 100, a ware miliyan 500 don ginin asibitin, a gina kuma na miliyan 50. A cinye miliyan 450 ana dariya, ana ganin cewan an sami ɗaukaka, ko kuma ana takama a gari kai ne mai kuɗi, kana shiga manyan motoci ana jinjina maka, ko kana da gida a Abuja da Turai da sauransu, da kuɗin da ya kamata ya tafi asibiti ko ya tafi makarantar yara, abin da ya kamata an sai magani an ba mara lafiya, likita da shugaban asibiti sun haɗa baki sun kawar, suna in an siyo na'urorin wato kula da mara lafiya kun kawar da shi, kuna jin daɗi. An lalata shi saboda a auctioning ɗinsa, an kai private clinic. Wannan ma ya lalata, har gwamnati ta zo ta karye, ba za ta iya samarwa ba. Yanzu ciwuwukan da a ƙa'ida in ba dan Allah ya kawo mutuwa ba, bai dace da hankali a duniyan ƙarni na 21 ya faru da mutum a mutu saboda su ba. Mu a Najeriya in suka kama mutum kawai a fara haka kabari. Wani makusanci na ya rasu kwanan nan a dalilin toshewan jijiya, wata jijiya irin cells nan na ƙwaƙwalwa. Wani yake cewa irin haka ya faru da shi a Saudi, abokinsa ne a Saudiya, suna Saudiya, shi ma wannan hajjin. Ya ce sai da aka yi mashi wannan flushing ɗin kyauta kyauta a asibiti sau huɗu. Ganin lafiya tare da shi muke bizna wannan na Najeriya. Shi kuma duk garin an nemi irin asibitin, irin mashin ɗin da za a iya wannan abin, babu. Ana ji ana gani har jinin ya sauka, zuciya ya mutu, ba yanda za a yi. Shi kuma wancan ya ce vizansa kawai aka duba na hajji, aka ga cewa alhaji ne, shi kenan aka yi masa asibiti kyauta a Jadda. Sau huɗu ana yi, ya faru, a ƙara yi, ya faru sau huɗu. To ire-iren waɗannan incidences ɗin in zaka kawo su kullum cikin faruwa suke yi. Ba iyaka, abu kaɗan babu, ana ji ana gani, sai dai a ƙura ido. A manyan teaching hospitals ɗinmu kuma ba babu dan ba a samar ba ne, ko ba a yi budgeting kuɗin da za a yi ba ne, an yi wani ya cin. Ka duba abin da gwamnatin da ta gabata ta yi na ƙoƙarin tallafa wa talakawa, aka yi ta wasa da haƙoƙin da manoma da sauransu, wanda suke da wannan daman suna jin cewa suna cikin fresh air. Ko? Suna, ni ɗin nan na faɗa ban san iyaka ba, mutanen da suka zo mun sun kai 50 ko fiye, cewan gashi an zo masu da wani grant ake cewa ko menene, za a ba su naira miliyan 1 ko miliyan 2, amma za su dawo da 75% instantly, su ɗauki 25 su je su shagalinsu. An baka kuɗinka ne, amma za a baka, za ka yi withdrawing cash na 75% ka dawo da shi. 25% kuma shine za ka tafi da shi. Mutanen da suka gaya min an masu wannan sun kai 50. To ire-iren wannan matsalolin muna ta wasa da mustaqbal ɗinmu, muna ta wasa da rayuwarmu, muna ganin daɗi ne. Kuɗin da ya kamata a kashe a gona an tafi umra da shi, an sauka a manyan hotels. In ma an je umra da kyau, ba kyau ko umra aka je, kar a ce na ce da kyau, ba kyau. Ko umra aka je ba kyau. Ko an yi biki, an yi watsi da kuɗin, an yi kaza da makamantan wannan. An bar al'umma cikin wannan yanayin da ta sami kanta, wanda kamar yadda muka ce muna tsoron ya zama yanayi ne da ba za a iya dawowa. Al'umma tana cikin yanayi mai wahala matuƙa da gaske yanzu, mai wahala da ƙwaƙwalwa ba za ta sawwara ba, ba za ta sawwara ba. Yanzu kamar yadda na faɗa a wani karatu a baya, girki a ce gida ana dafa abinci, saboda fa gawayi kawai, gawayi da la haula wala quwwata. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Gawayin da za a dafa abinci kaɗai ya fi ƙarfin wani. Gawayi fa da zai dafa abinci. Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya gyara mana. Saboda haka halin da ake ciki, na gani ban san gaskiyan shi ko ƙaryan shi ba, na gani ana nunawa wasu yanzu har sun koma cin ciyawa. Ciyawa. An daɗe ma?
Tafasa ko? A to tafasa ai dama abinci ne a ƙauyuka.
Sai an tashi mana. Bari an tashi ya tashi.
To Allah ya kyauta. To amma da su dussa, dussa ko ana nika dussa a ci. Masu arziki ne ma. To saboda haka halin da ake ciki mummuna ne ƙwarai da gaske. To mu a ganin mu mun fi damuwa da wannan root ɗin. Me ya kai al'umma zuwa ga wannan, ya za a yi a gyara? Kuma kowa ya san matsalar nan corruption ne. Kuma kowa kamar yadda na faɗi ran nan ina maimaita wannan, corruption kaɗai a wajensa shine abin da bai shafi da'iran shi da yake ba. Corruption ɗin da'iran da yake lalura ne, a me ake cewa lalura ne ko alfarma ne ko duk sunayen da zai ba su a da'iran inda yake amfana ba corruption a wajen. In ka je yana cewa yana Allah ya isa da corruption, yana zagi da sauransu, bata shafi daidai inda shi yake amfana ba. Kowa yawa kansa da'ira inda yake amfana ba corruption a nan. Wannan halattacciyar corruption ce. Muna zagin 'yan siyasa, amma in aka bibiya tsakaninsu da civil servants zaka rasa wanne ya fi laifi, zaka rasa waye fi laifi. To a taƙaice ma dai barnan kuwa gara ma dan siyasa da civil servant, dan siyasa ko banza in ya sata shi gwargwado yana dan rabawa talakawa, nashi yana dan sauka ƙasa. Shi ko na civil servant kamuya muya ne, sai dai ya ta ɓoyewa yan ana a cikin akwatuna da ƙasashen Turai da sauransu, ba ma su a san yana da shi. Wai kuma irin wannan ƙasan ne ake faɗa da irin Dangote, ƙasan da mutane ke sashe millions, billions suna ɓoyewa ba su ciwa. Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Ga wanda suka fito suna son al'umma su sami aikin yi, su samar da aiki, su samar da masana'antu, al'umma tattalin arziki ya motsa, kuma da su ake faɗa. Dama irin wannan ƙasan dole a yi faɗa da irinsu. Allah ya kyauta, Allah ya gyara. Don haka ainihin matsalan ba wani abu ba ne sai corruption. Mu abin da muke nawa kawai a yaƙi da corruption. Ko da wato da yake ɗan Najeriya yanzu ko ina ka je, ko ina ka je, in ka je ƙasashen Afirka irin su ƙasashen Shimalu Afirka ɗin nan, irin su Egypt, su Algeria, su Morocco, su menene, sai ka ga tsakaninmu da su kaman bambancin shekara 50 ko 100 a komai. Ba arziki suka fi ba, kila mun ma fi su a dukkan ma'aunan arziki, amma yin abin da ya wajaba ne suka fi. Ya wajaba kai ma a islamiyanka, kai wajibinka, kai ma a makarantarka, kai ma a asibitinka, kai ma a shagonka. A thaurar da muke maga buƙata a thauratul ruhiyya ne, a thauratul ijtima'iyya ne, gyara hali da gyara ɗabi'u da daidaita sahu muke buƙata. Duk da ba shakka shugabanni su ne suke da nauyi mafi girma, amma dukan mu sai mun gyara abubuwan da muke ciki. Idan ba mu gyara ba, yanzu ba an ce an kai trailer 20 ba, dai dama ni a wannan dai kawai dai dan hanau ya fi mannau ne, mannau ya fi hanau ake cewa, da hanau gara mannau ko irin dai koyaya dai irin wannan ne. Amma yanzu ka bincika ina trailer 20 20 ba mun karanta ana magana na wani gari har an same shi a kasuwa ba. Dama inda zai ƙare kenan in ba a samar da tsararren tsari, in dai wannan ɗan Najeriya ne zai raba, to dama inda zai ƙare kenan. Saboda ni da kai muna buƙatan gyara lu. To kuma wai kai ne irin wannan ne wai zai fito ya ce zai fito zai ma shugaban bore. To ai shi Allah irin waɗannan barin ku da junan ku yake. Kai ma mugu ne yake neman ya faɗa da mugu. Allah barin ku da junan ku yake. Kowa mugu ne a itsar ɗinsa. Ko ba haka ba ne? Kowa azzalumi ne a itsar ɗinsa. Saboda haka Allah barin ku da junan ku da azzalim ne da mazlum. Sai wancan hadisin na alkawarin Allah na taimakon wanda aka cuta. To amma kowa a itsar ɗinsa shi ma mugun kansa ne. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren shehin malamin addinin Musulunci kuma limamin Najeriya, Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari kenan aka saurara yayin da ya ƙara fitowa ya ƙara warware zare da abawa a game da halin da ake ciki a wannan ƙasa ta Najeriya na matsin rayuwa wanda ta jaga matasa suke shirin yin zanga-zanga, inda an ji yacce shehin malamin ya ba da liket, ya ba wa matasa satar amsa yacce za su yi don su ci gaba da nuna, don su ci gaba da samun abin da suke so a wajen gwamnati don a gudu tare a tsira tare da sauransu. Da kuma an ji yacce shehin malamin ya ƙara bayyana irin yacce ake fama da cin hanci da rashawa da sauransu a ƙasa, wanda muke fatan Allah ya rabbul alamina ya kawo mana seti a Najeriya, ya kawo mana ƙarshen duk waɗannan abubuwan, ya gyara zukatan 'yan Najeriya da shugabannin Najeriya gaba ɗaya. Allah ka kawo mana sauƙi da sassauci, ka sa shugabanninmu, ka saka wa shugabanninmu tausayinmu, su yi mana abin da ya dace na adalci da ayyuka da kuma sauƙin rayuwa. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.